Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci. Muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma masu tarin albarka. Yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri. Wani sabon sirri mai albarka kuma insha Allah, in Allah ya so ya yarda, aka yi amfani da shi za a ji daɗi da yardar Ubangiji. Wannan sirri ana yin sa ne kamar haka, kamar yadda kuka gani. Wato wannan sirri shine yadda ake yin sa. Wannan sirri na wato karɓan bashi ne. In dai kana bin mutum bashi ya hana ka, to don Allah 'yan uwa ku daure ku jarraba wannan sirri mai albarka. Insha Allah, in dai kana bin mutum kuɗi ya hana ka, to kai mana wannan sirri in Allah ya so ya yarda. Da yardar Ubangiji, in Allah ya so da kuɗinka ko nawa ne sai ya baka da yardar Ubangiji. To wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Wato kamar da kuka ga an yi wannan rubutu an sa sunaye, ga nan an sa sunaye guda uku haka, to haka ake yin sa. Amma layu biyu ake yi. Laya ɗaya za a je a sa a shuri, mai rai za a je a binne a shuri. Ɗaya kuma wato ana samun ne ƙur'ani na rubutun hannu wanda aka rubuta da hannu ba na bugun inji ba. To in kai lafila, ka yi lafila, ka yi sallama, sai ka kama, in ka samu ƙur'anin za ka ɗaura shi ne a kanka. Eh, a kanka za ka ɗaura, ka kalli alƙibla, ka ɗaura shi a kanka, za ka karanta Yasin ƙafa uku. Kuma ka zauna a kan ɗaya layan nan, ka karanta Yasin ƙafa uku, sai ka yi kwana 3 kana yin wannan. Wato ƙur'anin fa yana kanka, kana karatun Yasin. Eh, in ka gama kwana ukun nan za ka yi yanka. Wannan layar da ka zauna a kanta kwana ukun nan ka gama, ita kuma za ka je ka binne ta. To ka je ka tambayi wannan mutumin, insha Allahu kuɗinka da yardar Ubangiji. Kana zuwa kana tambayarsa ko ba shi da shi, shi ya je nemo in Allah ya so ya yarda da yardar Ubangiji. 'Yan uwa ku daure ku jarraba wannan sirri mai albarka. Saboda wannan sirri ba kokwanto a kansa. Wannan sirri mujarrabun ne, yana yi. Wannan kuma sunan da kuka ga an sassa, sunaye ne aka sa su ban da su. A tsakiyar da kuka ga an sassa sunaye ne, wato an gwada ne yadda za a yi kenan. Eh, haka ake yin sa. 'Yan uwa duk masu wato bibiyar wannan channel namu, insha Allahu muna nan muna ta kawo muku abubuwa da yardar Ubangiji. Insha Allah har ma abin da ba ku ji ba insha Allah za ku ji da yardar Ubangiji. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara.